نستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi waɗanda muke tare da su a wannan masallaci na Jami'ur Rahma, wanda ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano, da kuma watakila waɗanda na'urori na sadarwa za su isar musu kamar yadda aka saba a wannan zamani, ne mana sallama ta addinin Musulunci, na jaddada sallama a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da izinin Allah da kuma datarwarsa, yau ne Allah ya nufe mu da fara wannan karatu a wannan masallaci mai albarka, wannan yammaci na wannan rana ta Laraba, wacce ta kasance 10 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da ranar 14 ga watan Agusta, miladiya 2024. Yau ne Allah ya nufe mu da fara wannan karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu riƙa yi daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya, Hayatun Rasul sallallahu alaihi wasallam ka annaka ta'ishu ma'ahu, wato karatu akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamin da ya wallafa wannan littafi malami ne wanda shike muke rayuwa tare da shi a wannan zamani namu, mai suna a Sheikh Abdulwahab At-Turairi Abal Khail. Shi ya rubuta wannan littafi, wanda ya rubuta shi a irin wata siga ko wani tsari da ya yi nufin gabatar mana da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka rinka jin tamkar kana raye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce Alhayatun Nabawiyya, Hayatun Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka annaka ta'ishu ma'ahu. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce rayuwar manzo za a gabatar a gare ka yadda za ka riƙa jin kamar kana rayuwa tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mun so mu fara wannan karatu tun watannin baya, tun farkon buɗe wannan masallaci, wanda an buɗe mako guda kafin watan Ramadan na shekarar hijira da ta gabata, shekarar 1445. Amma kamar yadda na faɗa da farko, Yau ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufa za mu fara wannan karatu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagora akan wannan karatu da za mu yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata mana niyyarmu, mu da za mu riƙa gabatar da wannan karatu da kuma waɗanda za su riƙa sauraronmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kyautata niyoyinmu saboda abin da za mu yi ya zan karɓaɓɓe a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma Allah ya kare mu daga son zuciya, kuskure na ganganci da kuma kuskure na rashin sani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu. Yayin da za mu fara wannan karatu, akwai bayanai masu muhimmanci da ya kamata mu gabatar. Bayani na farko shine cewa wannan karatu da za mu yi ba wani aiki ne na malanta ba, face muhawala ce ta almajirci, muhawala ce ta almajiri, ba wani yunƙuri ne na gabatar da ilimi daga wajen wanda ike wato ainihin misali malami ba. Ban ɗauki kaina a matsayin malami ba, har kullum ina ganin cewa ni almajiri ne. Har yanzu ina cikin 'yan koyo, koyon karatu, muna ƙoƙarin fahimtar karatu, da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana albarka cikin karatun da muke, ya sa albarka a cikin ilimin da muke yi. Don haka wannan muhawala ce ta almajirai wacce dole tana tattare da wato naƙa'is, dole tana tattare da waɗansu fuskoki na tawaya da kuma fuskoki na gazawa waɗanda ba za a rasa ba, da kuma fuskoki na kuskure. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu daga tafka manyan kurakurai ko ma ƙanana. Muna kuma roƙon bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala tun daga kan malamai da kuma almajirai da dukkan waɗanda za su saurare mu ko a yau ko a gobe, har dai zuwa inda Allah zai nufa mu kai a wannan karatu daga wannan littafi. In Allah ya nufe mu da sauke littafin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu akan abin da yake daidai. Amma duk sanda aka ji kuskure, za mu yi farin ciki, za mu ji daɗi idan aka nusantar da mu akan kuskuren da muka yi, aka yi mana gyara. Insha Allahu Tabaraka wa Ta'ala za mu yi ƙoƙarin karɓan kuskuren da zuciya ɗaya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, sannan kuma za mu yi ƙoƙarin gyarawa. Wannan wajibi ne a yi wannan bayani saboda dukkan ɗan adam yana tare da kuskure. Kullum adam khata, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'in at-tawwabun, mafiya alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba su gyara kuskurensu. Dukkan ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. In har akwai wanda ya cika 10 a cikin 'yan adam, to shine wannan manzo sallallahu alaihi wasallam wanda za mu karanta sirarsa. Kuma dalilin da yasa za mu sa sirar tasa a gaba kenan mu karance ta, domin shi ya cika 10 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma kowane ɗan adam bai cika 10 ba, tara yake. Don haka babu ɗan adam ɗin da ya fi ƙarfin yin kuskure, balle ma kuma ɗan adam ɗin da ya zauna a kujera ta ilimi alhali kuma shi almajiri ne. To wannan ya fi kowa sauƙin ya yi kuskure.
Ko a samu wata gazawa a cikin bayaninsa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu dai muna roƙon Allah ya datar da mu, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yarda da aikin da muke yi ta bisa wato misali tsarkin niyya da kyan niyya. Allah ya sa mu dace. A alal haƙiƙa, lokacin da muka zauna akan wannan kujera, muna cike da sanin gazawarmu, kuma ba don saboda nauyin da ya riga ya ɗoru a kanmu ba, ba na jin dama zan iya yin wannan rigima ta na zo na zauna a kan cewa zan gabatar da karatu. Amma tun da an riga dama an ɗora mana nauyi na limanci a wannan masallaci, limancin Juma'a, wanda ma shi kan shi limancin Juma'ar da aka ɗora mana, ni dai ba na jin cewa na fi kowa cancanta ne yasa aka zaɓo ni na zama cikin limamai a wannan masallaci mai girma, wanda a yau a birnin Kano, ba mu san gobe ba, ko kuma a Najeriya ba mu san wani masallaci da ya fi wannan girma ba in ban da masallacin ƙasa wanda ke Abuja. To kaga zaɓin Allah ne bisa ƙaddarawarsa ya sa ma aka ce mutum yana cikin waɗanda za su yi limanci a wannan masallaci, ba don saboda a cikin wannan birni mai albarka mun fi kowa ilimi ba, ko mun fi kowa kirki da kyan hali ba. Ƙaddara ce ta Allah. In Allah ya ƙaddara ma mutum abu, dole ƙaddara ta faɗa a kansa. Don haka na ɗauki ƙaddara ce ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lokacin da ake gina wannan masallaci, kullum mukan wuce wannan masallaci a mota wajen fita daga garin Kano ko dawowa. Muna ganin masallacin nan ana gina shi, muna yabawa akan ƙoƙarin da ake yi akan gina masallacin nan. Amma billahi azim, da ɗai ban taɓa ji a raina cewa zan yi limanci a wannan masallaci ba. Wallahi da ɗai ban taɓa jin cewa zan yi limanci a wannan masallaci ba. Ban taɓa sawa a raina ba, wallahi tallahi. Muna wucewa muna ganin ana ginin masallacin nan, muna yabawa, Allah ya saka ma wanda ya gina wannan masallaci da alkhairi, Allah ya gina masa gida a aljanna. Amma ƙaddara ce ta Allah ta sa wai aka ce muna cikin waɗanda za su zama limamai a cikin wannan masallaci. Kuma wannan ita ce ta sa har ya zamana ya lizimta a kanmu cewa mu zo mu zauna a majalisi don mu riƙa gabatar da karatu a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya sa wannan abin da aka ɗora mu a kai da nauyin da aka ɗora mana kada ya zama fitina a gare mu a addininmu da rayuwarmu, da mu da sauran 'yan uwan da aka ɗora mana wannan nauyi a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuɓutar da mu daga fitinan rai da fitinar zuciya da fitinar rayuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kada ya fitine mu akan wannan, ya ɗora mu akan dacewa da kuma daidai, ya sa har kullum mu yi abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan karatu namu za mu rinƙa yi a kowace rana ta Laraba bi iznillahi, sai dai idan uzuri ya bujiro mana, saboda Allah ya sa, saboda yawan mas'uliya da take kanmu ta al'umma, ba zaɓin kanmu ba ne, wannan ya sa wani zubin tafiye-tafiye sukan bijiro mana. To watakila tafiya za ta iya bijirowa ta hada da ranar Laraba ba ma gari, za a iya samun wato abin nan tsaiko na karatu, za a iya samun fashi. To amma bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu iya ƙoƙarinmu ganin cewa ba a yawaita samun fashi ɗin nan a jere akai-akai yanda karatun zai zama yana gudana a tsitsinke ba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai dai har wa yau, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Mun samu yanda muke so, yanda kuma muka yi niyya. To a cikin ranakun Laraba ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a wata za a samu Laraba sau ɗaya da malaminmu a Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai zo ya rinka gabatar da karatu Laraba guda ɗaya a wata, kamar yadda muka je muka same shi kuma ya yi mana alkawari. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ce zai riƙa zuwa Laraba ɗaya a wata, da mun same shi a kan cewa ko zai sa mana wata rana da zai riƙa zuwa mako-mako. Ya koka a kan irin nauye-nauyen da ke kansa da kuma masallatai wurare daban-daban da ike karantarwa, wanda kuma a dalilin haka ya ce sai dai ya ƙuƙuta, nan ma ƙuƙutawa ya yi, ya ce insha Allahu zai sa mana Laraba ɗaya a wata. Kuma mu mun yi haka ne, muka ce saboda girman sha'anin wannan masallaci, mu kaɗanmu ba mu isa mu raya wannan masallaci ba, ya kamata a samu malamai waɗanda iliminsu, waɗanda suka tumbatsa a cikin ilimi, su zo su ma su rinka gabatar da karatu a wannan masallaci. Da shi da Dr. Bashir Aliyu Umar, dukansu mun je mun same su, da ina jin Malam Aminu Daurawa, kowannensu ya yi alkawarin rana da zai riƙa zuwa. Bana jin kuma akwai wanda ya yi alkawari a cikinsu cewa zai riƙa yi mako-mako, saboda kowanne a cikinsu akwai nauye-nauye da yawa a kansu. In ban manta ba, Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai ya zaɓi ranar Talata, kowace Talata, a Talata biyu a wata, wato sau biyu a wata, insha Allahu zai riƙa zuwa yana gabatar da karatu a nan. Kaga fa'ida za ta ɗinke insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma masallaci zai ƙara rayuwa da malamai masu ilimi waɗanda suka amsa sunan malanta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wani bayani mai muhimmanci da za mu gabatar a wannan karatu shine, yayin da za mu fara wannan karatu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu sa wannan karatu na sira a gaba. Ita za mu sa a gaba, ita kawai za mu riƙa yi, za mu tsaya ɗoɗar a kanta, ba filin amsoshi, tambayoyi da amsoshi za mu buɗe ba. Don haka ba za mu buɗe fili na amsa wai tambayoyi ba, ina fata an fahimta. Kawai karatun da za mu sa a gaba shine wannan karatu na sira. A matsayina na almajirin wato fannin koyon karatu da koyarwa, shine education, wato na san fa'idar a zo a yi karatu, wato ainihin misali abin da aka sa a gaba na karatu ya zama shi kawai aka yi, kuma a tashi da shi, a tashi a kansa, saboda wanda ya saurari karatu ya zama na wannan darasin da aka yi ya riƙe shi, ya fahimce shi da kyau. Amma in aka zo karatu ana kawo tambayoyi daban-daban, na fatan fahimta, sai ya zama na wato abin nan ɗin mutane yana tashattuti, sai a rinka raba hankalin mutane, ba sa tsayawa a kan tunaninsa, baya tsayawa a kan ainihin wato misali darasin da aka gabatar. Sau da yawa wato abin nan irin wannan karatu da ke haɗo mutane daban-daban, dole ne mutum ya yi la'akari da cewa akwai mai hazaƙa, akwai mai matsakaicin hazaƙa, akwai kuma wanda yake da hazaƙa baya-baya. To dole ne ka yi ƙoƙari kowa ya zamana cewa fa'idar ta game ga kowa. Sau da yawa in aka caccakuɗa abubuwa a cikin karatu, sai ka ga mutum in aka tambaye shi mai aka yi, sai ya kasa maka bayanin abin da aka yi na karatu. Ɗan ƙaramin misali shine huɗubar da na yi ta ƙarshe a nan masallaci, wadda na yi a kan adalci, ko ba haka ba, da illar zalunci.
Wanda kuma a ƙarshe na yi magana akan rashin alfanun zanga-zanga. Na haɗu da wani mutum sai yake ce min, ai ran nan a masallacinku na yi sallah, ai na ji huɗubar da kai. Na ce, ok, huɗubar da na yi ɗin nan? Ya ce eh, huɗubar da kai akan zanga-zanga. Kaga shi kawai maganar da na yi akan zanga-zanga kawai ita ce ya riƙe. To irin wannan ne idan a karatu ana kawo tambayoyi, ina fata fahimta. To in mutum ya tashi aka ce masa akan me aka yi karatu, wani kawai sai ya tuna tambayar, amsar da aka bayar akan tambayar nan, ita kawai ita ce zai iya hararowa. Ina fata na fahimta. Kuma bugu da ƙari, abin da ya sa ba za mu buɗe kawai cewa an zo karatu a ce za a amsa tambayoyi, za a yi kaza, saboda kuma har wa yau mu ba mu isa mu amsa tambayoyi ba. Mu ba masu fatawa ba ne. Malaman da suka iya fatawa suna nan, ina fata ana fahimta. Ko a cikin magabata ba kowa ne yake fatawa ba. Fatawa wani fanni ne na ilimi wanda kuma kowa da irin abin da Allah yake hore masa. Na haka mu ba masu fatawa ba ne. Don haka ba za mu buɗe wato wani fili na fatawa ko a zo a ce kullum za mu zo mu tsaya mu karanta darasin da za mu karanta, amma ba cewa muke kwata-kwata ba za a yi tambaya ba. A'a, za a yi tambaya, amma dole tambayar ta kasance a kan doron karatun da aka yi, saboda ba lallai ne in an zo karatu mai karatu ya iya fito da bayani yadda i kamata, yadda kowa zai fahimta ba. Ko kuma kamar yadda na yi magana ɗazu, mutane a matakansu na hazaƙa sun bambanta. Akwai waɗanda suke zarata ne wajen hazaƙa, akwai waɗanda suke matsakaita ne, akwai waɗanda kuma suke baya-baya a hazaƙa, wanda in ka yi bayani, kana yin bayani ɗaya wani ya fahimta, wani sai ka yi dalla-dalla, wani kuma sai ka yi gwari-gwari. Ko? Kaga abubuwa ne daban-daban, ko ba haka ba? Wani sai ka yi dalla-dalla, wani sai ka yi gwari-gwari. To kuma ba lallai ne kullum mai karatu ya tsaya sai ya yi dalla-dalla, ya yi gwari-gwari yadda kowa zai fahimta ba. To kaga a nan za a iya yin wani bayani wanda shike wato ainihin misali wani ba zai fahimta ba. Babu laifi in mutum ya yi tambaya don ya nemi ƙarin bayani a kan wani bayani da aka yi, ko kuma mai karatu ya gaza wajen fito da wani bayani ko fito da wata fa'ida. Kuma cikin waɗanda suke zaune akwai wanda watakila shi ya san akwai wata fa'ida mai muhimmanci da ya kamata a fito da ita a cikin karatun, amma mai karatu bai fito da ita ba, sai yi tambaya, tambaya da za ta taimaka, wanda in ya yi tambayar a wajen bayani sai malamin Allah ya taimake shi, ko ba haka ba, sai ya fito da fa'idar da bai fito da ita ba. Irin wannan babu laifi a wajen wannan karatu, a tsarin karatun da za mu yi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko kuma tambaya ta faɗakarwa, faɗakar da mai karatu idan watakila mai karatu ya yi tuntuɓen harshe, ina fata an fahimta, ko ya yi kuskure na fahimta, babu laifi in mutum ya yi wata tambaya ko ma ƙarin bayani akan wata nukɗa ko wata ƙadiyya da mai karatu bai iya fito da ita sosai ba, a yi tambaya don ƙarin haske a kai. Allah ya mana jagora. Mun zaɓi za mu yi karatu a kan sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa za mu yi karatu a kan sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Karatu a kan rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'idodin da ke ciki ba za su iya ƙirguwa ba. Fa'idodin da suke cikin karatun sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su iya ƙirguwa ba. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Waɗannan fa'idodi za su fito tun daga muƙaddimar wannan littafi. In muka tasan makaranta muƙaddima ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, waɗannan fa'idodi na karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su fito. Amma wato za a iya dunkule bayani kan cewa karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi karatu akan musulunci baki ɗaya. Ya ƙunshi, domin sira tana nufin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda duk aka tattaro na bayanai da hikayoyi da ruwayoyi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kacokam. To in ku haka ne, to karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to karatu ne game da musulunci baki ɗaya, tun daga abin da ya shafi i'tiqadat, abin da ya shafi fannin aƙida, da ibadat, da abin da ya shafi ayyuka na ibada, da mu'amalat, da abin da ya shafi abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen mu'amala. Ina fata ana fahimta. Duka waɗannan suna ƙunshe a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun yadda cewa gaba ɗayan karantawar musulunci na ƙur'ani, to rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa ƙur'ani ne. Kamar yadda aka tambayi na Aisha radiyallahu anha game da halayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙur'ani ne, ko ka ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙur'ani ne. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana fassara ƙur'ani ne. Shi ko ƙur'ani shine gaba ɗayan wato wahayi da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, wanda ya ƙunshi shari'ar musulunci, shari'a a ma'anar tafaffaɗa, shari'a a matsayin hanyar bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala, hanyar bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala a ɗaiɗaiku da kuma a jama'ance. Ina fata na fahimta. Hanyar bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala a ɓoye da kuma a bayyane, hanyar bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala a matsayin ɗa, a matsayin uba, a matsayin miji, a matsayin mata, a matsayin shugaba, a matsayin mai bi, a matsayin malami, a matsayin almajiri, ko ba haka ba, da kuma dukkan fannoni na rayuwa. Don haka karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne gaba ɗaya akan musulunci. Wata fa'ida ta karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce cewa wato misali idan dukkan fannonin karatu za su zama karatu ne wanda ake yin su a nazarce, ana nazartan karatu, to ita sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne a aikace, karanta musulunci ne a aikace. Ana gaya maka yadda ake rayuwar musulunci, ba kuma kowa rayuwar kowa ta musulunci ba, rayuwar wanda aka aiko shi don ya karantar da duniya musulunci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Allah ce mun saukar maka da azzikir, zikiri shine alqur'ani mai girma, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, don ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Don haka karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne na musulunci a aikace, karanta musulunci ne a aikace, yadda ake ɗabbaƙa musulunci a karan kai, da yadda ake ɗabbaƙa musulunci a mataki na shugabanci, yadda ake ɗabbaƙa musulunci a mataki Na jagoranci, yadda ake ɗabbaƙa musulunci a dukkan matakai, a bayyane da a ɓoye, a masallaci da a kasuwa, a zaman gida da tafiya, a fagen yaƙi da kuma inda ba fagen yaƙi ba, a yanayi na zaman lafiya da kuma yanayi na yaƙi, yaya ake rayuwa ta musulunci? Wannan shine abin da sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam take karantar da mu. Don haka salon karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu bi salo ne na wato ainihin misali fito da fa'idodi daban-daban daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba karatu ne na sira na yanda kawai za a rinka hikayanto labarbaru game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don a ji daɗi kawai ba. A'a, karatu ne mustahdaf, karatu ne wanda wato misali za a yi shi akan manufa. Manufar ita ce, yaya za mu ɗabbaƙa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar mu ta yau? Yaya rayuwar manzon Allah sallallahu za ta yi mana jagoranci a dukkan fannonin rayuwarmu, rayuwa ta ibada? Yaya za a yi rayuwar manzon Allah sallallahu ta yi mana jagora a matsayinmu na ɗaiɗaikun musulmi da kuma matsayinmu na jama'a ko al'ummar musulmi? Yaya rayuwar manzon Allah sallallahu za ta yi maka jagora a matsayinka na ɗa, ko a matsayinka na uba, ko a matsayinka na miji, ko a matsayinki na mace? Yaya rayuwar manzon Allah za ta yi maka jagora a matsayinka na ɗan kasuwa, ko wanda ka je kasuwa don ka yi sayayya? Ko yaya za ta yi maka jagora a matsayinka na shugaba, ko a matsayinka na mabiyi, a matsayinka na manomi, ko a matsayinka na makiyayi, a matsayinka na malami, ko a matsayinka na almajiri, a matsayinka na wato ainihin misali a kowace fuska ka ɗauka ta rayuwa, ko mai sana'a, ko wanda ake masa sana'a da dai sauransu. Wannan karatu ne da muke nufin wato ainihin misali rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zame mana madubi a rayuwarmu baki ɗaya. Daga cikin fa'ida da ke cikin karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato ainihin misali ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa aƙida ce, ba zaɓi ba ne, ba zaɓi ba ne. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙida ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ɗayanku ba zai yi imani ba, imanin ɗayanku ba zai taɓa inganta ba, ba zai taɓa cika ba, ba zai taɓa kyautata ba, sai ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi cikin mutane baki ɗaya, sai ya fi sona akan mahaifinsa, sai ya fi sona akan ‘ya'yansa, sai ya fi sona akan dukkan mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa yayi ba za ka yi imani ba. Kaga kenan wannan aƙida ce, wannan aƙida ce, ba zaɓi ba ne. Alqadi Iyad a cikin littafin Ashafa ya kawo hadisi inda yake cewa wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna jambayya." Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Wallahi ka na fi son ka fiye da komai in ban da raina da ke tsakanin kuyaɓana ko da ke tsakanin kwiɓoɓina, ma'ana raina da ke tsakanin kafaɗuna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, lam tu'min ya Umar, lam tu'min ya Umar, baka yi imani ba har yanzu kai Umar. Don haka sai Sayyidina Umar ya canja magana ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi allati bayna jambayya. Ya Rasulallah, na fi son ka fiye da dukkan komai har ta raina da ke tsakanin kwiɓoɓina guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, sai yanzu ka yi imani Umar. To in dai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa aƙida ce, to babu abin da zai taimake mu wajen haɓaka wannan ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haɓaka so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina fata ana fahimta, face karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa dole yana tattare da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato misali aƙida ce, ina fata an fahimta. Biyayya ga manzon Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙida ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa fi ghairi ma ayatin, ba a aya ɗaya ba a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ike cewa misali a cikin Suratu Ali Imrana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kace da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai gaskiya ne kuna son Allah Tabaraka wa ta'ala, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullahu, kuma sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Don haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato misali bin Allah ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka Allah ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to ga Allah ya yi da'a. To son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa dole su tafi tare da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu ne wanda ike ba zai yiwu ba a hankali, hankali ba zai kama ba ya zama na ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma baka yin da'a gare shi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Law kana hubbuka sadiqan, in dai soyayyarka da ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, la'adatahu, da sai ka yi masa da'a. Komai sai ka ji cewa kawai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yayi haka za ka yi, kamar yadda Sheikh Usman Dan Fodio, Allah ya masa rahama, ya kawo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya kawo misalai na yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dalilin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ƙoƙarin kwatanta duk wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai sun yi ƙoƙari sai sun aikata, sai dai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu bayani cewa wannan khususiyarsa ce, kamar yadda Allah ya faɗa cewa khalisatan laka min dunil mu'minin. Akwai abubuwan da shike sun keɓanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai misali guda ɗaya wanda wato misali za mu bayar na Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab, wanda wato ainihin misali Sheikh Usman ya kawo a cikin Ihya Sunna cewa wato misali an ga Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab idan duk lokacin da zai tafi Makka daga Madina ko zai tafi hajji ko umra, akwai wani wuri da in ya je wurin sai ya sauka Akan dabbarsa, akan raƙuminsa, ya je ya ɗan kewaye wani wuri haka da raƙuminsa, sannan ya dawo ya hau kan raƙumin ya ci gaba da tafiya. Aka ce, me yasa ne ya Aba Abdurrahman, me yasa kullum kai sai ka yi haka? Ya ce, na ga manzon Allah sallallahu ya taɓa yi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. An ce akwai daidai wurin da wato ainihin misali manzon Allah sallallahu ya taɓa tsayawa, ya je ya yi bawali sallallahu alaihi wasallam, ya kama ruwa. Abdullahi dan Umar an ruwaito cewa duk sanda ya zo daidai wurin, ko yana jin bawali ko baya jin bawali, sai ya je daidai wurin ya tsuguna. A ce, me yasa kai haka? Ya ce saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kaga wannan ita ce ƙauna ta haƙiƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ka ce kana ƙaunar manzon Allah, kana son sa, kuma ba ka yi masa da'a ba. Daga cikin abin da zai ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin karanta sirar manzon Allah, kamar yadda zamu gani a cikin muƙaddima, tarayya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarayya ce a rayuwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Imamu Tirmizi lokaci da ya wallafa littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya, Ashama'ilul Muhammadiyya, sai wato misali ko shi ko wanda ya ta haƙiƙin littafin ya yi kirari, yake cewa: in fatakum an tarauhu bil uyuni fama yafutukum wasfuhu, hadhi shama'iluhu mukammalu dhati fi khalqin wa fi khuluqin wa fi sifatin fala tuhsa fada'iluhu. Yace in fatakum, in dai ya kubuce muku, in dai dama ta kubuce muku cewa ba ku samu dama, ba ku samu falalar rayuwa tare da gudan jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, fama ya futukum wasfuhu, to siffar manzon Allah ba za ta kubuce muku ba. Ma'ana duk da cewa ba ku rayu tare da manzon Allah da gudan jikinsa ba, to amma siffofinsa ba za su kubuce muku ba. Hadhi shama'iluhu, yace ga shama'il ɗinsa, ga halayensa da ɗabi'unsa da komai da komai nasa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga surar sanan za mu gabatar muku. Ina fata na fahimta. Don haka karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarayya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mukammalu zati, shi mai cikakken zati ne sallallahu alaihi wasallam. Mukammalu zati, mai cikakken zati ne, fi khalqin, a halittarsa babu aibu a halittarsa, kamar yadda za mu karanta. Mukammalu zati fi khalqin wa fi khuluqin, a halittarsa da kuma a halayensa babu naƙasu, babu tawaya. Fala tuhsa fada'iluhu, ba za a iya ƙirga falalar manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Don haka tarayya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma za ta ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shauƙin mu ga mun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shauƙin yin aiki wajen koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin wato ainihin misali fa'idodin karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karanta sirar manzon Allah sallallahu shine garanti na kyautatuwar halayenmu da rayuwarmu. Ba ka da inda za ka samu kyakkyawan misali na tarbiyya sai daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda na farko, abinda muka faɗa da farko, hadisin na na Aisha, in ka amince cewa inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ƙur'anin nan yana shiryarwa ga halaye da ɗabi'u da rayuwar da tafi wato miƙewa, tafi daidaita. In dai ka yarda cewa kamar babu wani littafi da ya kai ƙur'ani, babu kuma Wani littafi da ya shiryar da ɗan adam fiye da Ƙur'ani. In ka yarda da wannan, to Nana Aisha ta ce maka kana khuluquhul Qur'an, kuma Ƙur'anin sai ya ce maka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana an gina ka akan ɗabi'a maɗaukakiya, akan halaye maɗaukaka na girma, halaye na mutunci, halaye na alfarma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka babu yadda za mu samu gyaruwar tarbiyyarmu a matsayinmu na manya, ko a matsayinmu na yara, ko a matsayinmu na malamai, ko a matsayinmu na almajirai, ko a matsayinmu na shugabanni, ko a matsayinmu na waɗanda ake masu biyayya ga masu bi a kowace fuska, ko a matsayinmu na 'ya'ya, ko a matsayinmu na iyaye, ko a matsayinmu na magidanta, ko a matsayinmu na matan gida, babu inda za mu samu tarbiyya fiye da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kana khuluquhul Qur'an. Allah tabaraka ta'ala ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma saboda tabbatuwar cewa babu yadda za a yi a samu tarbiyya garanti sai daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Suratul Ahzabi: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Lallai kuna da mafi kyawun abin koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka fa'idar karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babu abin da zai taimake mu wajen yi mana tarbiyya kamar karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan na daga cikin dalilin da yasa muka zaɓi karanta wannan littafi, saboda ya rubuta shi akan siga ta tarbiyya. Wato a duk gabar da za mu karanta, za mu ga inda zai yi ƙoƙarin fitowa da fa'idodi na tarbiyya daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida tana ƙara bayyana idan mun yi la'akari da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne don na cika karantarwa, na inganta karantarwa, na kyautata karantarwa akan al-akhlaq, halaye na ƙwarai da ɗabi'u na ƙwarai. Ma'ana daga cikin manufofin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina fata ana fahimta, daga cikin manufofin manzon Allah, manufofin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo ya karantar da duniya al-akhlaq, al-khuluqul hasana, wato misali kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u na nagarta na daga cikin muhimman manufofin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Shi yasa zaka ga wato a cikin wato kasancewar kana khuluquhul Qur'an, zaka ga wannan irin manufa tana fitowa a dukkan farko zuwa ƙarshen Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani zai ce maka wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Cewa in an maka mugunta, kar karama da mugunta, karama da mai kyau. Wanda ya ce ba ruwansa da kai, kai ka ce kana da ruwa da shi saboda musulmi ne dan uwanka. Wanda ya hana ka, kai kar ka hana shi, ka bashi. Ina fata na fahimta. Wanda ya yi maka keta, kai ka saka masa da alkhairi. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Ka ji irin karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wannan na daga cikin fa'idodi na karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yi mana jagora a wannan karatu, Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kawo sanarwa akan cewa wato ainihin misali an yi posting, an yi sharing wato electronic copy na wannan littafi a platform na wannan masallaci. So duk waɗanda suke kan platform na wannan masallaci Za su iya samun electronic copy na wannan littafi. So wannan karatu namu na yau ya kasance shimfiɗa ne ga karatun nan namu, kuma wato wannan shimfiɗa ce ta ni ɗan ƙolo da na ce zan zo na fara gabatar da wannan karatu. Shi ma mawallafin littafin akwai shimfiɗar da ya yi, wacce a tasa shimfiɗar za mu ƙara samun fa'idodi dangane da abin da ya shafi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya kai mu mako na gaba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu karanta tasa muƙaddimar, wacce za ta kasance ƙarin bayani akan fa'idar karatun sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.